Yau 8 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Me yasa Iran take kai hare-hare kan ƙawayenta? Iran ta kai hare-hare kan ƙasashe uku da ke ƙawance da su, Siriya da Iraki da kuma Pakistan cikin kwanaki 2. Cikin gaggawa Pakistan ta mayar da martani ta hanyar kai harin makami mai linzami kan iyakar Iran. Me yasa Iran take kai harin, kuma menene ke faruwa yanzu? Duka waɗannan alamu ne na matsin lamba da dakarun sojin juyin juya hali na Iran ke ciki na su ɗauki mataki kan masu kaifin kisan Islama na cikin ƙasar. Masu kaifin kisan Islama na ci gaba da nuna damuwa game da yadda Iran ta zuba idanu Isra'ila take kashe mutane masu yawa a Gaza, kuma ga damuwar da suke nunawa ta gaza yin komai da Iran ɗin ta yi na yadda abokiyar gabarta Isra'ila take kashe manyan kwamandojin dakarun juyin juya halinta a Isra'ila, kuma da kalmomin baki kawai suka nuna goyon bayansu ga Houthi lokacin da Amurka da Burtaniya suka kai musu hare-hare. Akwai harin bam da ƙungiyar IS ta yi iƙirarin kaiwa a birnin Kerman na Iran makonni 2 da suka gabata, wanda ya sanadin mutuwar akalla mutane 84. Dakarun rundunar sojin na cewa suna da haƙƙin yin wani abu game da wannan lamari ko ta halin ƙaƙa, ba tare da wani matsin lamba ba ga Amurka ko Isra'ila ba. Iran na yin taka-tsantsan wajen shiga cikin wannan yaƙi da aka yi a tsakanin Gaza da Isra'ila, ko da yake ta yi tayin taimakon soji ga Hamas da Houthi da kuma Hezbollah, amma a harin da ta kai a Siriya da Iraki da kuma Pakistan ana ganin ba ta yi nasara ba kamar yadda aka yi tsammani. Iran ta ce harin makami mai linzami na jirgin sama maras matuƙi da Pakistan da harin mayaƙan ƙungiyar Jaish al-Adli, wadda ake kira da ƙungiyar 'yan ta'adda ta Iran, amma Pakistan ta ce ta kashe yara biyu. Pakistan da ke da makamin nukiliya da jin cewa ya kamata ta mayar da martani kan wannan hari, wanda ya take haƙƙin Pakistan na zama ƙasa mai cikakken 'yanci a zahiri, wanda kuma ya nuna raini ga mallakar makamin nukiliya da Pakistan ta mallaka, kuma ta kai hare-hare a raɗin kanta kan abin da ta kira maɓoyar 'yan ta'addan Pakistan da ke Iran, ƙungiyoyin Balochistan Liberation Army da Balochistan Liberation Front, inda Iran ta ce an kashe mata uku da maza biyu da kuma yara huɗu. Iran da Pakistan suna da iyaka tsakanin kilomita 900, kwatankwacin mil 560, yadda za a kare iyakar ta zama abu mai wuya tsakanin ƙasashen biyu. A fagen wasanni za ku ji cewa Newcastle ta kwaɗaitu da Onana, Mourinho na son tafiya Saudiyya. Newcastle ta kwaɗaitu da ɗan wasan Everton da Belgium mai buga tsakiya Amadou Onana, mai shekara 22. Ƙungiyar na son maye gurbin ɗan wasan na Brazil Joelinton mai shekara 27, har yanzu an gagara daidaitawa da shi kan sabon kwantiragin. To duka-duka takaitattun labaran duniyar kenan muka saurara daga nan Dimokuraɗiyya TV, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.